Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin wani mai shayi da kashe wani saurayi saboda taliyar 'yan yara. Subhanallah. Wani mahaukacin kare ya galgala naman wata ƙanƙanuwar yarinya bayan da iyayenta suka aike ta kai markaɗe, sai dai a ƙarshe bayan mahaifinta ya kai ƙara, reshe ya juye da mujiya. Marayun nan da suke zargin kawunsu da hannu dumu-dumu wajen handame musu dukiya sun sake bayyana a gaban kotu, har ma sun koka bisa halin rashin abinci da kuma karatunsu. Masu gudanar da sana'o'i daban-daban a bakin masallacin Idi da ke Ƙofar Mata sun yi kira ga gwamnatin Kano da ta kawo musu ɗauki tare da dawo da wasu daga cikin masu gudanar da sana'ar da aka tasa, sakamakon yadda 'yan kasuwa da sauran abokan hulɗa suke fuskantar barazana. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani labari wanda wani mutum ya shigo da korafi akan wani mahaukacin kare da ya addabi mutanen unguwarsu ta Samigu, inda wannan mutum ya yi korafin cewa bayan an aiki yashi ta kai markaɗe sai ta gamu da wannan kare a hanya, wanda kuma ya yayyaga mata nama a kafarta. Wannan bawan Allah ya ce kamar yadda mahaifiyar wannan yarinya ta bayyana mai, bayan ya dawo cewa an aike ta ne, sai kuma suka haɗu da karen wanda ya bi yarinyar kuma ya cije ta a ƙafa. Gashi dai abin babu kyan gani, kuma a cewarsa abin da ya fi ba su takaici shine rashin jajantawa da wannan mai kare bai yi musu ba, duba da abin da ya same su, kuma ba wanda ya kira shi a waya ko ya je asibiti domin ya duba su.
Abin da ya ɗaure min kai shine babu jajantawa, babu abu. Lokacin muka tafi asibiti, babu wanda ya zo asibiti, babu wanda ya kira ni a asibiti daga wajen masu karnuka, babu wanda ya kira ni ya ji me yake faruwa ko ya zo asibiti, har aka sallamo mu har kashe gari misalin ƙarfe 11.
Ya kuma ƙara da cewa abin har ya kai a unguwa ana mai wani irin kallo da kuma maganganu, wai saboda kare ya ciji 'yarsa, kuma wai sai yake ta yawo da zancen yana faffaɗawa mutane, wanda abin ya ce har ya kai ana zage-zage ma, bayan kuma shi aka yi wa ba daidai ba. Hakan ya sa kawai abin ya tunzura shi ya je police station na Fanshekara ya kai ƙara, amma kuma yana zuwa sai reshe ya juye da mujiya.
Bayan wannan ka ci gaba da zagi na, don me zan ce ba wanda ya zo ba, wanda ya kaza da sauransu. So wannan ya kai ga ina jin kamar dan jawo haniya. Na tafi wane ne police station reporting. Wallahi na zuwa Fanshekara an mai da magana, na mai da magana, ashe sun riga sun zo sun ce na zage su, na ci mutuncin, instead of ni ne aka zaga. So a takaicen takaita kawai shi mai wannan kawai sai ya ce a kulle ni, shi DCO din Fanshekara. Bukata na son gwamnati ta taimaka ɗauki mataki akan shi wannan kare da kuma mai kare da kuma wani ne, saboda faruwan abun nan gaba.
Ita ma wannan yarinya mai suna Sadiya da karen ya ciza ta bayyana mana yadda abin ya faru.
Sunana Sadiya.
Menene ya faru a cinye?
Kare ne ya cije ni.
Ya aka yi kare ya cije ki?
Na fita ummarmu ta aike ni in je in kai markaɗe, shine kare ya biyo ni yana min haushi, shine na sa gudu, shine fa ya cije ni. Ya cije ni a cinya na gashi nan ma.
To a ƙa'idar dokar aikinmu dama idan an kawo labari sai ka ji ta kowane ɓangare saboda samun daidaito da kuma adalci, wato dai balansin. Hakan ya sa muka tuntuɓi wannan mai kare Munzali Sabo domin jin wannan zargi da ake masa. Sai dai bai yadda a naɗi muryarsa ba, amma ya ce ya je ya nemi maƙotansu bayan kwana ɗaya da faruwar abin don a je a ba wannan mutumin haƙuri. Sai dai da isansu gidan mutumin sai bai ba su fuska ba, ya kuma hausu da zagi da cin mutunci. To Allah ya kawo daidai. Hausawa dai na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. A nan kuma al'ummar unguwar Yakasai da ke nan Kano ne suka gudanar da hawan dauɗa a wani ɓangare na sawa mutane nishaɗi a zukatansu. Waɗannan matasan sun ce sun shirya abin ne domin su nuna wa mutane cewa masu lalurar ƙwaƙwalwa ba abin kyamata ba ne, saboda mutane da dama suna gudun su ko saboda irin shigarsu da suke yi, wanda yake nuna cewa dauɗa ne gaba ɗaya a jikinsu. Shi yasa suka ga ya kamata a rinka jan su a jiki, wanda hakan zai sa su farin ciki.
Ga dai matasan da suka gudanar da bikin dauɗin, inda suka bayyana mana dalilinsu na yin wannan hawa.
Sunana Husaini. So mu wannan taron muna yin sa ne muna nuna ba a kyamatan mahaukaci, ko a ya fito kawai ka taimake shi, ko ma dai a yaya ne kawai kada ka kyamaci mahaukaci.
Wannan shine tenuwa ta uku muna yin wannan hawan, kuma muna nan muna so mu ci gaba da yi, a daina kyamatan mahaukata, mu ci gaba da hawan nan saboda laluran mahaukata. Mu kaga saboda mu ko wannan mahaukaci ba wanda bai san ni ba.
Ai su mahaukata da suke hauka, Allah ne yake dora musu, wasu kuma shaye-shaye. Muna nuna wa mutane idan mutum wai yana hauka ko kuma yana wai shaye-shaye ya haukace, ba kyamatar sa ya kamata a yi ba, jawo shi jiki za a yi. Tunda mu idan ka kula akwai yayyen mu, akwai iyayen mu ma yau sun fito sun kalle mu kuma sun ji daɗi.
To wannan dai shi ake kira da kowa da kiwon da ya karɓe shi. Idan muka tsallaka kotu kuwa, marayun nan da suke zargin kawunsu da handame musu dukiya sun sake bayyana a gaban kotu, har ma sun koka bisa halin rashin abinci da kuma karatunsu. An ci gaba da shari'a ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Fage, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Nasir Ahmad. Barista Abdulkarim Hanga shine lauyan wanda ake ƙara, wato Alhaji Ahmadu Ɗan Kakala Gumel, inda ya bayyana wa kotu cewar tabbas an ba su kuɗi, amma waɗanda suka yi ƙara ba su ne suka ba da kuɗin ba, mahaifiyarsu ce ta bayar, amma an yi musu hidima tun daga sayan gidaje da biya wa mahaifiyarsu kuɗin hajji da biyan kuɗaɗen makarantarsu har ma da kuɗaɗen da aka kashe musu na abinci, wanda a halin yanzu abin da ya rage naira 600,000, har ma ya bayyana wa kotu cewar a shirye suke su ba su ragowar kuɗinsu. Barista Usaini shine lauyan masu ƙara, wato Aliyu Adamu da 'yan uwansa su biyar. Ya ce ya ji daɗin amsa da'awarsu tunda da bakinsa ya tabbatar da an ba su kuɗin waɗannan magadan, amma batun cewa sauran kuɗinsu kenan ba haka lamarin yake ba. Haka kuma lauyan nasu ya shaida wa kotu cewar waɗanda yake tsayawa suna cikin wani hali na rashin abinci da kuma batun makaranta. Daga ƙarshe kotu ta sanya ranar 20 ga watan gobe domin wanda ake ƙara ya gabatar da kotu shaidarsu na kuɗaɗen da suka ce sun kashe. Tun da fari dai marayun sun yi ƙarar kawun nasu, wato Alhaji Ahmadu ɗan Kakala Gumel, suke neman kuɗinsu na gado har naira miliyan 13,200,000, wanda a baya kuɗin naira miliyan 30 ne ake zargin ya dawo musu da wasu. To wannan kenan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Masu gudanar da sana'o'i daban-daban a bakin masallacin Idi da ke Ƙofar Mata a nan Kano sun yi kira ga gwamnatin Kano da ta kawo musu ɗauki tare da dawo da wasu daga cikin masu gudanar da sana'ar da aka tasa, sakamakon yadda 'yan kasuwan da sauran abokan hulɗarsu suke fuskantar barazana daga wajen ɓata garin da suke amfani da filin na Idi suna aikata muggan laifuka da suka hada da kisan kai da kuma ƙwacen waya. Wakilin Abdulkarim Muhammad Abdulkarim na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Masu yin sana'ar a bakin masallacin na Ƙofar Mata sun ce jami'an hukumar NDLEA a nan Kano suna yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen yawan yin yawon sintiri a filin na Idi, amma da zarar jami'an sun tafi sai ɓata garin su dawo su ci gaba da gudanar da abin da suke aikatawa. Abba Badamasi Muhammad shine shugaban ƙungiyar masu gudanar da sana'a a ɓangaren masu tebura da ke bakin masallacin na Idi, ya ce suna fuskantar barazana daga wajen ɓata garin har ma da abokanan kasuwancin su idan sun zo.
Na fuskantar barazana a jikin masallacin Idi ga wajen yaran da suke sai da kayayyaki na illegal a cikin masallacin Idi, da kuma shauran dai mutane suna shigowa cikin Idi suna kashi, wasu suna zuba shara, kuma yaran mutum zai zo kwastoma ya zo yana waya sai su bi shi suna informa. Shine muka shigo muke roƙon mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya taimaka wannan wajen, maimakon a bar wajen nan a fili wa'innan yaran su ta yin wannan abubuwan. Duros suna iya ƙoƙarin su wajen ya za a yi su tsaftace gidan nan, to amma sakamakon da sun shigo sun yi kaman sun tafi, yaran sai su dawo.
Musa Muhammad Aloma shine shugaban ƙungiyar masu lodin kaya a masallacin na Idi waɗanda gwamnati ta tasa, ya buƙaci gwamnatin da ta dawo da su filin na Idi domin babu abin da ake yi a ciki face ayyukan ta'addanci da ɓata gari ke yi, amma idan aka dawo da su cikin filin za a samu sauƙin abin.
Muna biyayya ga doka, muna ciki aka ce mu fito, muka fito waje. Yanzu gashi lokaci yayi, wurin nan banda kashi da fitsari babu abin da ake yi a cikin wannan masallacin, da kuma aikata ta'addanci da ɓata gari suke yi a wannan guri. Mai girma gwamna ya a tura mu ciki, in ma koma ciki insha Allah barazanar sai da kayan maye da ta'addanci da kwacen waya da ake yi da insha.
Allah muna ganin ta zo ƙarshe mai.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano, ya shawarci masu wannan korafi da su haɗa kai da baturan 'yan sandan yankin da abin yake faruwa domin samar da tsaro a gurin.
Abin da ya kamata idan suna da irin wannan matsala a wurin da suke sana'a, kada su yi ƙasa a gwiwa, su je police station mafi kusa, wanda na tabbatar da cewa idan suka yi haka za a ɗauki matakin da ya kamata. Tsaro ya kamata mu gane cewa idan akwai matsaloli na tsaro, kar mu ɗauka cewa abin da ya shafi tsaro kawai iya haƙƙi ne na 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro gaba ɗaya. Gaskiya kowa yana da rawar da zai taka, musamman al'umma.
Akwai dai buƙatar gwamnatin Kano ta gaggauta gudanar da abin da take son yi a filin na masallacin Idi da ke Ƙofar Mata cikin gaggawa, domin matsalar na iya jawo durƙushewar tattalin arzikin masu yin sana'a a wannan guri, baya ga barazana ga rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu da ɓata garin ke yi.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata. Allah ya shirya mana zuri'a. Nan kuma kwamitin tsaftace jihar Kano daga gine-gine ba bisa ka'ida ba ya ce, wajibi ne duk wanda suka san suna kan hanyar ruwa ko kuma ƙaro gaban gida ko shagunan kasuwanci ba bisa ka'ida ba su cire kafin kwamitin ya ziyarce su. Har ma shugaban kwamitin kuma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano Abdul Muhammad Umar, wanda daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar Hamid Sida Ali ya yi bayani a madadinsa bayan kammala ziyarar wasu gurare da kwamitin ya yi a yau Talata. Ga ma ƙarin hasken da ya yi.
A cikin aiwatar da aikinmu na tabbatar da a tsaftar gine-gine a jihar Kano, yau mun fito mun je har Kumbotso, mun je Ahmadu Bello Way, mun je bayan labirari, mun biyo ta hanyar BUK New Site zuwa Tal'udu, duk saboda ganin mun tsaftace tsarin gine-gine da kuma mutanen da suke yin gini barkatai da ɗora tebura da shaguna akan tituna ba tare da izini ba. Don ganin an gyara taswirar jihar Kano, muna kiransu a cikin gaggawa su kwashe nasu inasu su bar wa'annan wajaje, haka kuma wa'anda muka sa alamu a jikin abubuwan nasu da suka saka su ma su gaggauta cirewa kafin gwamnati ta ɗau matakin kanta na cirewa.
To wannan kenan. A lokuta da dama ana samun wasu mutane da ke da halayyar zargi akan abin da ba su da tabbaci a kai, kuma har su rinka yaɗa zancen ƙarya, wanda kuma malamai ke ta faɗakarwa cewa hakan haramun ne. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna ta yi nazari kan wannan halayyar, ga kuma rahoton da ta haɗa.
A lokuta da dama akan samu wasu mutane da wani irin halayya na tuhumar ko zargin mutane akan abin da ba su gani da idonsu ba kuma ba su da shaida, sai kawai su ƙaƙaba wa mutum zargin yayi kaza ko yayi kaza, bayan ko tsare su akai ba su da hujja, ƙila ma su ce su ma sun ji ne su ma ana faɗa. A yanzu abin har ta kai ga ma'aurata, inda zaka ga miji na zargin matarsa, mata na zargin mijinta, wanda abin gaba ɗaya babu daɗin ji kuma yana taɓa alaƙa da mu'amala. A ɓangaren masana halayyar ɗan adam irin su Aminu Sabo Dambazau ya faɗi dalilan da suke jawo zargin.
Akwai dalilai da yawa da yakan sa mata ko miji kan samu zargin juna. Na farko, wato akwai canjin halayya. Mutum ne da matarsa ko ta fara zuba zuban wani abu ne ko wani magani ko wani abu a tare da wannan abinci, kaga zargi ya shigo ciki. Shi kansa mijin, mace tana iya zargin sa. Kamar misali, da ya saba ka'ida ne in ya dawo da daddare zai zo abincin gidan ya ci. To daga baya kuma sai a zo an sako abincin sai kwata-kwata ya ce baya ci. Kaga wannan yana iya nuna mata zargi yana iya shigowa, wataƙila mutumin nan yana zuwa ya ci wani abun ne da ya fi wannan abincin. Sannan wani abubuwa kuma canjin abokai, sai zargi kuma ya sake shigowa ciki.
Malam Shehu Ɗahiru Fage malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana illar zargi a Musulunci.
Yana ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka inda babban tashin hankalinsa yake ma mutum ya muna na zato ga Allah mahaliccinsa ma ga baki ɗaya, wanda wannan zai kai mutum zuwa ga shirka ga baki ɗaya ma. Nisantar zato wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba mu misalin irin girman da yake cikin wannan, kamar mutum ne ya rinka cin naman ɗan uwansa, wannan wani irin musiba ne.
To Allah ya raba mu da irin wannan halayya. A nan kuma an zargi wani mai shayi da kashe wani saurayi saboda taliyar 'yan yara. Wa iyazu billah. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi na tafa da yadda wannan abin al'ajabi ya kasance.
Wannan lamari ya faru ne a garin Jigawar Tsada da ke ƙaramar hukumar Dutsen jihar Jigawa, inda mai shayin ya zargi marigayin da sace masa kayayyaki da suka haɗa da taliyar yara, burodi, madara da kuma man fetur. Lamarin da ya kai har sa'insa ta ɓarke a tsakaninsu, kuma nan take mai shayin cikin fushi ya ɗaure marigayin mai kimanin shekaru 20 ya dinga tsilala masa bulala har ta kai ya daina motsi. Daga bisani 'yan sanda sun kawo masa ɗauki inda suka ƙwace shi suka garzaya da shi asibiti.
Sai dai ko da isassu likitoci suka tabbatar da rasuwar marigayin. DSP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, ya tabbatar da faruwa al'amarin ta wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya ce yawan satar da marigayin yake masa ne ya fusata shi har ta kai ya aikata wannan aika-aikan. DSP Lawan ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka.
To na gaida Zinnira. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Ibrahim Abubakar da ke neman kuɗin magani naira 13,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Nafi'u Nuhu wanda yake neman ɗan kimanin shekaru 20 yana neman kuɗi naira 672,000 da za a yi masa aiki. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah take neman kuɗin makaranta naira 35,600. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma Zanira Garba Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.